Suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Yarinya Mai Taɓargaza. Kashi na 35 wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Dawowa falo ta yi ta zauna tana jiran shigowarsa. Cikin sa'a sai gashi ya shigo, bai lura da ita da ke zaune ba sai da ya ji an ce, "Yaya, na shirya." Waro ido ya yi ganin wannan tsantsararriyar kwalliyar da ta yi ya sa shi buɗe hannayensa alamar ta zo. Da gudu ta zo ta faɗa jikinsa ta ɓoye fuskar ta ƙirjinsa tana jin fitinannen ƙamshin turaren jikinsa. Matse ta yi a jikinsa kana ya ɗauke ta cire dire ta doguwar kujerar da ke falo. Zame ɗan kwalin da ke kanta ya fara shafa sumar kanta yana limshe ido. Yarinyar baba mai aiki ce ta shigo, ta mance ba ta yi sallama ba. Hannunta riƙe da plate na abinci ta kawo Aisha. Aisha ce ta fara ganin ta, don haka ta tattaro ƙarfinta ta ture shi cikin jin kunya ta juya baya. Yarinyar baba na ganin haka ta juya a guje ta nemi waje ta zauna tare da cewa, "Wannan mutumin ɗan iska ne shi, ko kunya ma baya ji." Ta miƙe ta koma fat ɗin Ammi. Tana shiga Ammi ta jefo mata tambaya ta ce, "Aisha bata karɓi abincin ba ne?" "Eh eh a'a," ta fara inda inda. Ammi ce ta ce, "Lafiya kuwa?" Yarinyar ce ta ce, "Na gansa amma iskanci suke." Kiranta Ammi ta yi, bayan ta zo Ammi ta ce, "Ba na ce in za ki shiga wajen mutane ki dinga sallama ba? Ki yi haƙuri Hajiya, mancewa na yi," cewar yarinyar baba. Wanke ta da mari Ammi ta yi kana ta ce, "In kika tuna zafin marin kya tuna sallama." Ta miƙe tare da barin wajen. Washe gari da asuba tun kafin a kira sallah ya yi Zakar ya buɗe ƙofa ya fice cikin sauri lokacin da Anti Firdausi ta fara jin kiraye-kirayen sallah. A zabure ta miƙe ta gyara wa yarinyar ta kwanciya ta buɗe ƙofa ta fito kai tsaye ɗakin yaya Zakar ta shiga. Ganin babu kowa ta ja ta tsaya tana wuce. Kaka ce ta fito daga ɗakin su tana hamma ta ce, "Ke kuma me ya faru ne? Na ga kina cika duk kina batsewa duk gari da duhu." "Kaka, ki ji wai wannan mutumin aure zai ƙara banda cin in ba cin amana ba. Ni wallahi kaka maganin malamin nan bai yi ba aiki gaskiya, amma zan sa a bincika min." Kaka ce ta ce ta karɓe da cewa aiko ya ce in koma har ba a dace ba. Ran Anti Firdausi ne ɗan yi sanyi ta ce, "Aiko da za ki tafi yau ma da na yi miki kuɗin mota." Cike da rawar jiki kaka ta ce, "Me zai hana? Ni fa tun da kina nuna kina sona to ni ma ina son ki. Firdausi, taimakon ki kuma sai inda ƙarfi na ya ƙare, kuma insha Allah babu ke babu kishiya a gidan nan. Ki kwantar da hankalinki, yau in har na je wajen malam mai sa'a to an gama, ko da kuɗi na yau zan tsaya miki. Kin ji ya albarka." Cikin jin daɗi Anti Firdausi ta rungume kaka kana ta ce, "To ga ruwan wanka da zan yi wa bebi ne." Karɓa kaka ta yi ta shiga wanka, bayan ta fito dama ta ɗauro alwala ta gabatar da sallah. Tana idar da sallah ta shiga shiryawa, sabbin kayanta ta sa kana ta zauna jiran karin kumallo. Wainar kwai da kakkauran shayi Anti Firdausi ta haɗa mata. Kun san bakin kaka da son cin daɗi, tana ci tana sanya albarka. Bayan ta gama ne ta miƙe tare da fitowa ta zura hijab ɗinta ta ce, "To na fita ni kam." Fitowa Anti Firdausi ta yi ta miƙa mata kuɗi 5,000 ne ta ba ta tare ta ce in ba ta cika in ba ta yi ba ta cika mata. "To," kaka ta ce. Tana fita ta tar mai mashin zuwa tasha. Yaya Zakar da ke tawowa daga masallaci ya ga kaka a kan mashin, cikin ransa ya ce, "To ita wannan ina za ta oho?" Amma ga dukkan alamu tafiya yana da alaƙa da waje mai nisa.
Haka dai ya dinga maganarsa shi kaɗai. Da fargaba ya shiga gidan da sallama, yana shiga ta fito da gudu tare da buga tsalle ta cakume masa wuyar riga ta fara sababi. Murmushin takaici ya kana ya fara kiciniyar ƙwace riƙon da ta yi masa, da ƙyar ya ƙwace ya raɓa ta gefen ta ya wuce yana mai baƙin cikin abin da ta yi masa. Tun da kaka ta isa aka yi mata albishir da dabbobinta duka sun haihu, daga mai haihuwa biyu sai mai uku. Murna gurin kaka abin ba sauƙi, ta ji daɗin zuwan ta, dama abin da take son ji kenan kuma gashi ta ji, shine asalin abin da ya sa ta zuwa ƙauyen. Bayan an gama murnar dabbobi kaka ta dawo ɗaki ta zauna tare da zurfafa cikin tunani ta ce, ni dai ba zan iya raba mai shirin aure ba, haka kuma ba zan iya zuwa wajen boka ba. To ni yanzu ya zan yi? Na shiga uku, sai cinye wa 'yar mutane kuɗi nake babu tunani. Tagumi ta yi tana jinjina kai, tabbas dole ta nemo mafita kasancewar ta ji 25,000 tab. Haka dai kaka ta gama tunaninta ta miƙe ta yafa mayafinta ta fice kai tsaye jeji ta nufa, tana tafiya ta haɗu da wata bafulatana amma sun san juna. Bayan sun gaisa da wasa da dariya kaka ta ce, Ladin tambaye ki mana. Bafulatanar ta ce, ina jinki baba, sauri nake ja na kasuwa siyo gero zan yi fura. Bafulatanar ta faɗa da bakinta bai gama jin Hausa ba. Wani ɗan dutse kaka ta ajiye mata a gaba ta zauna ita ma hakan. Kakan ta zauna kana ta ce, Ladi dan Allah tambaya nake. Sauri nake ki faɗa min wani mai ba da magani ko a rigar ku ne, in akwai ina son in karɓa wa ‘yata maganin farin jini a wurin mijinta. Tsaki Bafulatanar ta yi kana ta ce, ga Jauro nan zai baki, ko ma na menene kike so zai baki. Hamdala kaka ta yi ta ce, to yanzu ya za a yi mu haɗu da shi Ladi? Ladi ta gyara goyon ɗanta ta ce, kin san rigar mu ai, kina zuwa kika ce Jauro yana nan ma za ka gan shi. To na gode, kaka ta ce tare da juyowa ta nufi rigar Ladi a ƙafa. Ta yi tafiya mai nisan gaske a ƙafa mai wai a cewar ta yanzu tattalin kuɗi ake. Ta iso rigar bayan ta gaishe da mutanen da ke zaune kan wani ice sun amsa sannan ta ce, Jauro nake nema. Wani ɗan siririn bafulatani ne miƙe tare da cewa gani gani ni ne. To kaka ta ce suka kuma gaisawa, bayan sun gaisa ne ta ce mata bismillah tare da nuna mata ɗakinsa. Shiga kaka ta ta zauna, shigowa Jaure da sallama kaka ta amsa tare da cewa barka da zuwa, me ke tafe da ke? Kaka ce ta ce wallahi jikata nake son a hana mijin auren yarinyar da ta raina tun tana ƙarama shine babbar damuwarta. Dariya Jaure kane ya ce gaskiya wannan yarinya mahaifinta a tsaye yake a halin yanzu, mai bari ki gan shi a yanzu ma bari ki gan shi da idonki. Wani madubi ya ɗauki kuka ne ya goge shi sai ga hoton baban Ummi yana kan darduma yana sallah. Jaure ya ce a kullum aikinsa kenan, kin ga kuwa bani da ja a kan lamarin Ubangiji amma zan taimaka mata da na farin jini, insha Allah mijinta ba zai wulaƙanta ta ba. To kaka ta ce gumi na karyo mata ta ce ai hakan ma an samu, menene abin sadaka? Kaka ta tambaya tana kallon Jauro da yake ƙulla magani a baƙar leda. Kika 1,000. Godiya kaka ta masa ta miƙa masa ta ce shi kenan ko? Eh Jauro ya ce mata ta miƙe ta fita tare da yi wa mutanen wajen sai an jima. Cikin ƙwarin gwiwa ta isa gida ta shiga ɗakinta ta haɗa kaya saboda yanzu kam da wuya ta iya zaman ƙauyen nan. Gashi mutanen gidan nasu sai gulmarta suke amma babu wanda ya isa ya faɗa a fili don zai raina kansa, in ranka ya yi dubu to dole ya ɓaci in dai kaka ce. Daɗa janyo ta Kamis ya yi tare da cewa ni fa har yanzu baki bani labarin ƙawayen da kika haɗu da su ba a makaranta, sai labarin masu cin zali kika bani. Rufe fuska ta yi can kuma ta buɗe tare da cewa cikina ya zazzage, bari na ƙara lodi kafin mu tafi. Ok ina jiran ki, Kamis ya ce tare da komawa bedroom ɗinsa.
Ya ɗauko wani abu ya fito lokacin da ƙashi a hannunta. Ƙare masa kallo ta yi ta ga ƙare mata kallo ya ga ta yi ƙiba sosai, ga mazaunai da suka daɗa gyara ta sosai. Ke kan mai Aisha ko Rama ta san da zamanki wajen nama baya isar ki. Murmushi Aisha ta yi kana ta ce, wallahi nama akwai daɗi sosai, ni ba ma na gajiya da shi, time ɗin da nake makaranta har mararansa nake. To ako tashi mu je. Juno baki ta yi tare da sake maimaitawa ta ce ni ce a kuma ba zan jera da kai ba, tafiyar 'yan mata zan dinga yi, kuma duk wanda ya tsayar da ni sai na bashi lambar ka. Dariya ya sa Kane ya ce gara ki bashi na sa a yi mishi ɗaurin rai da rai a gidan yari. Ya faɗi maganar yana kashe mata ido tare da limshe su kamar mai jin bacci. Sunkuyawa ta yi tana gyara igiyar takalminta, ba ta lura da tawarsa ba sai jinsa ta yi a gadon bayanta. Ya sake mata nauyi. Cikin shagwaba ta ce, ni ka sauka za ka karya ni. Yana bala'in son shagwaba sosai, hakan ya sa take daɗa rige shi. Nan ma labari ya sauya salo. Sai da ta yi da gaske sannan suka fito a tare suka shigo fat ɗin Ami. Aisha na haɗa ido da 'yar aikinta ta sakar mata rara. Ami ce ta fito tana cewa ka ga ɗiyata wannan kyau haka. Dariya ta sa tana cewa mama a kira mai hoto kawai ya yi mana. Dariya ta ba Kamis ya ce Ami mun tafi. Ami ce ta kira shi gefe ta ce ka biya wannan filazan ka siya wa iyayenta kayan abinci don Allah. Allah ya kai ku lafiya, Ami ta faɗa tana shirin fitowa rako su mota. Bai buƙaci direba ba, shi kaɗai shi da Aishansa suka tafi. Bayan an wangale masu gate suka ɗauki hanya. Suna tafe hannunsa kan na Aisha yana mammatsa su. Suna zuwa plaza ya fakin ya fito kana ya ce ta jira shi a mota. Ganin ana ta jido kaya ana sawa a bayan mota ya sa Aisha riƙe baki. Yana dawowa cikin motar bayan ya rufe Aisha ta dube shi ido na shirin zubar da hawaye. Ta ce ban san da bakin da zan gode maka ba. Allah ya kare ka da dukkan sharri. Allah ya gafarta wa daɗi. Allah ya ƙara wa Ami lafiya da nisan kwana. Wani irin daɗi ya ji kasancewar wannan addu'a da ta yi masa, tabbas ta ƙara samun gurbi a zuciyarsa. Ya rungumo ta yana shafa bayanta ya ce, na gode wa Allah da ya bani mata ta gari kuma uwar 'ya'yana. Ina alfahari da ke, ko da mun haihu na mutu na san ba za ki ba wa 'ya'yanmu tarbiyya mara kyau ba. Ya haɗe bakin su waje ɗaya idanunsa a lamshe kamar mai bacci. Sun daɗe haka Aisha ta ƙwace lips ɗinta kana ta ce yaya rana ta yi fa. Driving ya fara yana yi yana satar kallonta sai ka ce ba tashi ba ko kuma wani zai ƙwace masa ita. A haka suka iso unguwar. Tun daga cikin mota Aisha goma dan yana zaune da Ƙur'ani a hannunsa. Za ta buɗe Kamis ya riƙe hannunta tare da cewa kin fa girma mai princess, so ki daina haka ma. Cikin jin kunya Aisha ta ce to na daina. Suka fito tare. Durƙusawa Kamis ya gaida malam ta ce sannu malam, suka wuce ciki. Mama da ke tsakar gida tana surfan waken alale. Ganin su yasa ta faɗaɗa fara'arta tare da shimfiɗa musu tabarma ta ce su zauna. Zama Kamis ya yi, ita kuwa Aisha duk rabin jikinta yana jikin mama. Bayan sun gaisa da maman Kamis, mama Kamis ya ce akwai kaya a mota inda almajirai a saso su kwaso sai a biya su. Miƙewa mama ta yi ta ce to bari a dubo waje. Mama na leƙa ta ga malam zaune ya ce masa ta akwai almajirai ta nan. Malam ne ya ce me zaki musu? Mama ta ce kaya za su kwaso a mota. A ɗari malam ya sauko da kan dakalin ya tafi nemo almajirai. Yana cikin tafiya bai yi nisa ba sai gashi ya samu mutum biyu, kiran su ya yi kana ya ce a gidan nan ne ake kiran ku. Malam ya san Kamis zai fito, hakan ya sa shi barin wajen. Kai tsaye bayan motar Kamis ya buɗe musu ya ce su shiga da shi. Sai da suka yi zuwa da dawowa sau uku kasancewar kayan akwai yawa. Rufe boot ɗin yayi ya ciro 500 ya ba su.
Ɗayan ne ce, ai ba mu da canji. Kamis ya ce ku bar shi, ni na ba ku. Godiya suka yi masa kana suka tafi, shi kuma ya shiga cikin gidan ya nemi waje kan tabarma ya zauna. Malam ne ya shigo da leda niki-niki ya ajiye a gaban mama ya ce a bawa Kamis. Godiya mama ta yi masa kana ta jere masa lemon kwalba da cincin na leda. Fanta kawai ya sha ya hamdala. Aisha kam tuni ta shige ɗakin mama. Kamis ne miƙe zai fita ya tsaya ya ciro 5,000 ya ajiye wa mama a gabanta. Ina ba zan ɗauka ba, tun wuri ka zo ka ɗauki kuɗinka, ga hidima mai yawa tab. Ko tsayawa Kamis bai yi ba ya tafi mota. Mama bata so hakan ba amma babu yadda ta iya ka ta ɗauki kuɗin. Kwala Aisha kira ta ce ta zo ta raka mijinta. Fitowa Aisha ta yi ta cuno baki tare da tafiya da sauri lokacin da ta ji ta da mota sai ya hango ta. Kashe motar ya buɗe mata murfin mota. Tana shiga ya ƙura mata ido tare da cewa ba na son rabuwa da ke amma ke kamar ba damuwarki ba ne mai Aisha. Aisha ta ce damuwata ne mana. Ai mama da na gani ne shi yasa ka ga na shige ɗaki. Lips ɗinsa ya lasa na ƙasa da ya sa dimple ɗinsa lotsawa ya ce, to yanzu me za ki bani idan na tafi dinga tunowa da shi? A da Aisha ta ce bayan addu'a fa Kamis ya faɗa ya kuma tambayar ta. Babu komai Aisha ta ce. Kamis da idanunsa suka kaɗa sun yi ja ya kalle ta ya ce matso. Kin matsowa ta yi sai ta ce mutane fa suna kallon mu. Ina babu wanda ya isa ya gan mu. Ba ki ga ke ma ba kya ganin na waje ba sosai? Maza taho ko kina so mala'iku su. Da sauri ta taho da gudu kar ya karasa maganarsa. Kanta ya yi ta zauna. Jawo ta ya yi ta zauna a cinyarsa ya zura hannunsa cikin rigarta. Idanunta ta rufe ita ma kan yayi mata daɗi har wani lumshi ido take yi tana daɗa sakin jikinta. Ganin za ta sa komai ya faru ya yi ƙoƙarin saita natsuwarsa ya ce, to shi kenan sai na zo gobe ɗaukar ki kuma ban amince ki fita yawo ba ko kuma kasuwa. To kawai ta ce jikinta a mace ta ce Allah ya tsare. Sai da ya ga ta shige sannan ya faɗa mota ya bar wajen, jikinsa a sanye yake driving. Ikon Allah ne kawai ya kashi gida. Ba don kar Ammi ta ce ko ba lafiya ba ne ta tada hankalinta ai da ya wuce faɗinsu kawai. Yana shiga faɗin Ammi cikin sa ya same ta a falo tana kallo zama ya kane ya ce na dawo Amina. Da murmushi ɗauke a fuskar Ammi ta ce barkanka, ya ka same su? Suna lafiya Kamis ya ce kane ya ce Ami bari in je in watsa ruwa. To Ami ta ce ta ce da kallo ficewa ya nufi fat ɗin nasu sai ya ga ko'ina ya yi masa girma da duhu. Haka dai zai lallaɓa zuwa gobe da safe ya ɗauko ta. Ya ɗan kwanta ba shi ya tashi ba sai bayan magariba ya yi mamakin baccin da ya yi. A gurguje alwala ya wuce masallacin da ke gidan. To yan nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam mu kwana lafiya.